Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Fatalwar Dare. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe, kada ku manta da like, comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Fatalwar Dare. Babi na farko. Laila, da gaske nake gaya miki. Wallahi akwai fatalwa a gidan nan. Don Allah ki yadda da ni. Laila ta ce, wallahi Zura, kin cika tsoro. Yanzu haka ba komai bane. Kin ga yanzu lokacin sanyi ne, iska na yawan kaɗawa. Cikin dare shine kawai, amma fatalwa ƙarya ce, ba gaskiya ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Ni yanzu gida zan tafi, kin ga dare yayi. Laila ta ƙarasa maganar tana kallon Zura da gaba ɗaya a tsorace take. Babu yadda za ta yi, saboda duk wanda ta gaya wa ƙaryatawa yake. Haka ta rako Laila tsakiyar gida da tunani fal a ranta. A fili ta furta, Allah ka bani wanda zai yarda da ni. Laila ta ce amin. Amma fa na gaya miki babu fatalwa fa, ƙarya. Ƙarya ce in ji ubanwa. Kallo ni nan yarinya. Suka ji wata murya mai aman sauti mara daɗin ji na faɗa. Zura ta saki fitsari a wando. Suka haɗa idanu da Laila, ita ma fitsarin ne take yi. Da hannu Zura ta yi wa Laila alamar yanzu ta yadda ko. Jikinta har rawa yake tana ɗaga Zura kai. Kafin su kwasa da gudu za su fita gidan. Gudu suke cikin ƙaton gidan mai matuƙar tsayi. Ga duhu da ya mamaye ko'ina. Hasken farin wata ne kawai a gidan. Duk wannan uban gudun da suke yi. Amma idan suka juya bayan su suna nan wurin da suke. Babu inda suka ɗaga. Amma gudu suke. Laila ta ce, Zura, kamar maida mu baya ake. Mu haƙura kawai mu shige ɗaki mu rufe har mijinki ya dawo. Zura ta ce, ni ma haka nake tunani. Mu je ciki. Wata mahaukaciyar dariya suka ji an kece da ita. Da wata murya wacce ta fita ɗazun. Rufe kawunan suka yi da ƙarfi, amma sai ji suka yi an janye hannun. A razane suka buɗe idanunsu da ke rufe. Abin da suka gani ne ya sumar da su. Fuskar mutum ce kawai, ba sauran gangar jiki. Haƙora duk a waje masu masifar tsawo. Ga wani baƙin jini na zuba. Idanunta kuwa manya. Suna fitar baƙin jini. Wutar nefar da aka ɗauke ce ta dawo. Lokacin wata mata ta tsaya bakin gate ɗin gidan. Tana danna hon. Gateman ya zo ya buɗe saboda ya zagaya baya. Danna hancin motar aka yi cikin gida. Bayan an yi fakin. Kusan minti 5 kana matuƙin motar ya zuro ƙafarsa guda. Kafin ya zuro ɗayar ya fito gaba ɗaya. Masha Allah. Wani kyakkyawan matashi ne ajin farko. Kyau iya kyau, kamar shi ya yi kansa. Idan ka gansa za ka ɗauka baƙo Balarabe ne. Gaba ɗaya baya kama da 'yan Najeriya. Duk da ƙwayar idanunsa brown colour ce. Lips ɗinsa pink colour. Ga sumar kansa da ta sha gyara, kamar ba a taɓa ta. Ga dogon hancinsa kamar an zana kara. Fari ne tas, jikinsa har wani sheƙi yake. Alamar hutu da kuɗi sun zauna. Yana da tsayi amma ba sosai ba. Yana da faffaɗan ƙirji irin na jaruman maza. Tafiya ya fara yi cikin takun isa kamar baya son taka ƙasa. Hanyar da za ta sada shi da falon ya nufa. Da sauri ya dakata da tafiya saboda ganin Zura kwance da Laila babu alamar numfashi a tare da su. Wurinsu ya zo hankalin shi a tashe. Ya fara duba su, jin zuciyarsu na buga alamar suma ne suka yi. Ya shiga cikin tangamemen falon su da ya sha kayan more rayuwa. Firij ya buɗe tare da ɗauko gorar ruwa mai sanyi. Ya fito. Zuba musu yayi. Ajiyar zuciya suka sauke kafin su tashi za su kwasa da gudu. Ya riƙe Zura. Habibti, ina za ki je? Bata juyo ba ta ce, wallahi guduwa zan yi. Ba zan zauna a gidan nan ba. Yau ka ga muguwar fatalwar da muka gani? Kashe mu take sanyi. Laila kuwa tuni ta arce sai gidansu da ke layin gidan Zura. Ɗauke kai ta yi cak zuwa falo. Ɗaukar ta yi cak zuwa falo. Kan kujera ya sauke ta. Ya zauna kusa da ita yana janyo ta jikinsa. Ya ce, Habibti, ki nutsu. Fitarki a gidan nan ba shi zai hana ta ci gaba da bibiyar ki ba. Saboda alamu ya nuna ke take bibiya. Saboda ni har yanzu ban taɓa ganin ta ba. Sam ban taɓa jin tsoron gidan nan ba. Abin da ya fi mayar da hankali wurin addu'a da karatun Alƙur'ani. Allah zai kawo mana mafita. Shigewa ta yi jikinsa yana shafa kanta. Kafin ya ce, yau ko ruwan wanka ba za a haɗa min ba? Dariya ta yi kafin ta ja hannunsa. Suka haura sama, bedroom ɗinsa suka shiga. Ta haɗa musu ruwan wanka. Tare suka yi wankan suka fito. Sai da ta shirya shi tas kafin ita ma ta fara shiryawa. Ta ce, Honey, ɗauko min rigar bacci.
Ya ce okay, ya fita zuwa bedroom ɗinta. Tana gaban mirror ta hango wannan fuskar da suka gani ɗazun kusa da ita. A firgice ta juyo amma bata ga komai ba. Idan ta juya gaban mirror kuma sai ta ga fuskar Arman ne. Ya turo ƙofar yana faɗin, "Habibti, kayan baccin ki duk sabbi ne. Ban ga na cikin durowar ki ba." Zura ta ce, "Honey, zo ka gani." Takowa ya gaban mirror ya tsaya ta ce, "Baka ga komai ba?" Ya ɗaga mata kai. Shiru tai kan bed ya ja ta suka zauna. Ya ce, "Ki daina kula da duk abin da kika gani. Ki yi banza da ko menene. Yanzu dai ga rigar baccin. Haƙƙina za ki fara bani ko abincin. Kin san na yi missing ɗinki." Murmushi ta sakar mai ta ce, "Arman rigima. Mu je dai a yi dinner." Murmushi ta sakar masa yana shafo abin da suka tsone mai idanu. Da sauri ta saka riga tana faɗin, "Kai dai baka gajiya da matsar man breast." Murmushi kawai ya koma yi mata, bai ce komai ba. Suka fita falo. Kicin ta shiga ta haɗo musu abinci. Bayan sun kammala cin abinci, nan falo suka baje suna kallo. MBC 2 ana wani horror film. Wata mai ban tsoro. Zura ta ce, "Honey, Allah tsoro nake ji. Please ka sauya mana wata tashar." Ta faɗa tana shigewa jikinsa. Remote ya ɗauka yana canja zuwa MBC Max. Abin mamaki, fim iri ɗaya suke yi. Ya kuma sauya wata tashar, nan ma haka, duk abu ɗaya. Kallon juna suka yi, Arman ya ce, "Wai ko dai wannan fatalwar da kika gani ce?" Zura ta ce, "Fatalwa na sauya fim da ake kallo a TV?" Ya ce, "Sosai kuwa. Ai da aljanu babu abin da ba su iya ba." A tsorace ta ce, "Please kashe TV kawai mu je sama mu kwanta." Arman ya tashi ya kashe TV. Yana juyawa aka kunna TV. Ya ci gaba da aiki. Waigowa yayi, abin ya bashi mamaki. Ya ce, "Ina jin socket ɗin nan ya samu matsala. Ji fa ma kashe TV amma ya kuma kunnuwa." Zura da ta gama firgita ta ce, "Haka fa aka fara tsorata ni. Da na gaya ma baka yadda ba. Yanzu ai ka gani da idanunka." Koma ya kashe tibin ya juyo. Ko juyowa bai yi ba aka koma kunna tibin. Ya ce, "Wannan wani irin iskanci ne? Wallahi idan na kuma kashe tibin nan aka kuma kunnawa, idan na yi ido biyu da kowaye sai na karya mai hannu." Yana rufe baki wutar falon ta ɗauke gaba ɗaya. Gaba ɗaya falon ya ɗauke wata iska kamar guguwa. Can aka kece da wata dariya mai firgitarwa. Jijjiga suka ji falon na yi kamar za a ɗaga shi. Sama Arman na tsaye yana kallon ikon Allah. Ihun Zura ya ji nan ya fara dube-dube. Amma bai ji motsinta ba. Wayarsa ya ɗauko daga cikin aljihu ya kunna yana kallon falon. Ta inda yake ji ihunta. Maƙale ya ganta jikin ginin falon sai wutsilniya take yi da ƙafafu tana neman agaji. Da gudu ya ƙarasa wurinta yana janyo ta. Amma ta maƙale jikin gini kamar cingam. Gashi duk idanunta sun fito saboda wahala. Cikin azaba ta ce, "Don Allah Arman, ka cire ni jikin ginin nan. Wallahi kashe ni za ta yi." Zura ta faɗa tana zubar da hawaye. Mai da hannunsa ya jikinta amma ina, sai wani zafi ya ji cikin jikinsa kamar zai ƙone. Da sauri ya ja baya, wani haske ne ya fito da hayaƙi. Sai ga fuskar fatalwar ta bayyana a gabansa tana wata dariya. Tana tafiya hannuwan da suka fito da sauran jiki har ƙafafuwa. Gabar Arman ta tsaya cikin ɗaga murya ta ce, "Haba masoyina, ka daina wahalar da kanka akan wannan. Ka rabu da ita. Wutar da nake hura mata cikin jiki ta isa hallaka ta. Idan ka ci gaba da taɓa ta, kai ma ba za ka sha ta daɗi ba." Ta ƙarasa maganar tana saka hannu za ta taɓa fuskarsa. Da sauri ya buge mata hannu. Daidai lokacin Zura ta saki wani gigitaccen ihu saboda azabar da take ji har ta fi ta farko. Gaba ɗaya ta gama galabaita. Zuciyar Arman ce ta rinƙa tafarfasa. Take idanunsa suka sauya launi zuwa ja. Wasu manyan jijiyoyi suka firfito mai. Jikinsa ya fara buɗewa. Take rigarsa ta yage. Wasu zarazaran farata ne suka fito mai. Wani ihu ya saka ta da shaƙe wannan fatalwar. Lokacin Zura ta jima da suma. Babu yadda fatalwar bata yi ba wurin ƙwatar kanta. Amma abu ya gagara. Nan ta fara surƙullanta amma a banza. Bai yi aiki ba. Da ta ga yana neman illata ta, dole ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Kada ka cutar da ni. Ni fa masoyiyarka ce." Cikin wata murya mai kama da tsawa ya ce, "Za ki sakar min mata ko sai na gama da ke? Na gaya miki babu ni babu ke. Amma da yake jahila ce ke, shine kika dawo kan matata. Maza ki sake ta kafin na ɓarar da ke." Arman ya faɗa yana ƙara matse ta. Azaba ta nuna Zura da hannu sai gashi ta faɗo ƙasa. Kana Arman ya saki fatalwar. Yana sakinta ta ce, "Arman, kai ɗin nawa ne, ba zan taɓa cutar da kai ba. Amma duk macen da ta raɓe ka sai na hukunta ta."
Ko yanzu matarka bata tsira ba. Ka jira dawowata. Tana gama faɗar haka ta ɓace. Durƙushewa Arman yana dafe hannuwansa ƙasa. Halittarsa na dawowa yadda take. Kafin ya je inda Zura take kwance. Hannunsa ya ɗora a kan ƙirjinta. Take zafin wutar da ke cikin jikinta ya riƙa shiga jikinsa. Kafin ya ɗauke ta ya haura sama. Bathroom ya shiga da ita. Ya sakar mata ruwa, ajiyar zuciya ta sauke. Wanka ya mata suka fito. Tana maƙale da jikinsa saboda gaba ɗaya ta manta da komai saboda abin da ya mata. Shirya ta yi cikin kayan bacci, kana ya je ya yi wanka. Ya fito ya shirya, kwanciya ya kusa da ita. Suka rungume juna. Nan Arman ya fara lalabarta. Kissing ɗin juna suka fara yi, suna romantic ɗin juna. Kamar za su haɗiye kansu. Har ya kai ga raba ta da rigar jikinta. Suka fara sex. Banda nishin da ihunsu babu abin da ke tashi a bedroom ɗin. Ƙarar fashewa abu suka ji cikin falo. Zura ta zabura za ta tashi. Ya hana ta. Ya ci gaba da sha'ani. Sai da ya gamsu sosai kana ya shige bedroom. Kana ya shige bathroom. Ya yi wanka. Ya saka rigar bacci. Ya sako falon ƙasa. Wuta ce ya ga tana ci a jikin ginin da fatalwa ta maƙale. Zura rufe idanunsa ya yi tare da buɗe tafin hannunsa. Yana kallon ginin gidan. Take wutar ta mutu. Da hannu ya rinƙa gyara duk abin da ya lalace a falon. Kana ya haura sama. Ni kwa na ce akwai ayar tambaya game da Arman. Me haɗinsa da fatalwa? Gashi yana wasu abubuwa kamar aljani. Mu je zuwa dai. To masu saurare, za mu dakata a nan.